Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Matar Hedimasta kashi na 12. Ta gama ɓallewa tsaf, sannan ta cire masa rigar ta ce, "To, tashi mu je ka kwanta." Sahir a zuciyarsa ya ce, "O, yau zanga ikon Allah." Ɗaki suka shiga, ta sa ya kwanta a kan gado, ita ma ta kwanta daidai hannunsa, ta ɗaga hannun sannan ta tusa fuskarta da hancinta cikin hammatarsa. Shakar gumi da warin hammata ta fara, tana sakin wani irin numfashi mai karsashi. Da sauri Sahir ya tashi yana, "Me haka kuma Salma, kina cikin hayyacinki kuwa?" Ƙara fashewa da kuka ta ce, "Eh, ni warin nake son ji, shi nake so na ji, in ban ji ba zan mutu, wallahi zan mutu, mutuwa zan yi." Ta ƙarasa maganar tana sharɓa ihu. Ba yadda Sahir ya iya, haka ya koma ya kwanta, ta ci gaba da sheƙa. Ganin kamar ta yi barci ya fara ƙoƙarin zame jikinsa, ji ya yi gam ta riƙo shi, haka ya koma ya kwanta kamar skeleto wajen minti 30. Ko ƙwaƙƙwarin motsi ya yi sai ta damƙo shi. Ya gaji kuma ba yadda zai yi. Da ƙyar ya samu barci ya awon gaba da ita. A hankali ya zame ya fita, ya je ya alwala, da ke an kira Magrib ya tafi masallaci. Sai bayan isha ta tashi, tana tashi ta ce, "Masoyi, yunwa nake ji, zan je in dafa taliya da mai in ci." Sahira ce, "A'a, mu je yau tare, zan nuna miki yadda zaki jollof mai kyau da kuma daɗi. Daga yau ma tare za mu dinga girki, in dinga nuna miki." Salma ta gyaɗa kai tana riƙe hannunsa suka nufi kicin, kamar yadda ya faɗa, kuma tare suka yi komai, ya nuna mata yadda ya kamata a saka komai. An zo zuba taliya ya ɗauko guda ɗaya, Salma ta ce, "Guda ɗaya? Amma dai kai ba za ka ci ba ne ko? Don ni duka ɗayan nake cinyewa." Sahir ya buɗe baki, "Duk a cikinki?" "Eh mana," ta faɗa tana tura baki. "Shikenan, bari in sa ɗaya da rabi, ni kaɗan zan ci. Ina so daga yau in dawo cin abinci a gida, girkin masoyiyata." Dariya Salma ta, "Don ma ka ƙi bari in yi da kaina?" Suna wasa da dariya har suka kammala girkin. Sahir ya ɗauko plate zai sa mata, Salma ta ce, "Mm, ni ka ɗibi naka kawai, nawa ka bar min a tukunya." Kallon ta ya kafin ya ce, "Ai juye mana zan yi mu ci tare, daga yau tare za mu dinga ci, haka mata da miji suke." Ya zuba musu kaɗan ya rage a tukunyar. Salma na kai loma ta fara sumbatu, "Cap, ka ji yadda taliyan nan ta yi daɗi, a radin Allah kamar a ƙasar waje. Gaskiya daga yau tare za mu dinga dafawa, irin wannan nake so." Dariya Sahir ya yana, "An gama madan. Na san wata ran ma da kanki zaki girka wacce tafi wannan daɗi." Ci take ba ƙaƙƙautawa har Sahir ya ƙoshi ya barta, ita kuwa sai da ta cinye tas ta yi gyatsa. Tana gamawa barci ya awon gaba da ita a jikinsa. Yana danna waya sai tashi ya ɗauke ta ya shigar da ita ya kwantar da ita kan gado. Kamar yadda ta saba yana kwanciya ta rungume shi ta riƙe gam kamar wacce take tsoron kar a ƙwace mata shi. Tun daga ranar shakuwa ta ƙara shiga tsakanin Sahir da Salma da tsanani sosai. A hankali yana koya mata abubuwa daga karatun addini har na boko, da yake an samu hutun school na ƙarshen shekara ya samu isasshen lokacin zama da ita. Ƙarshe ma da cikin ya tsufa sosai shi yake yin komai a gidan, ita sai dai in sun kammala su je su ɗan taka ta motsa jiki. Haka suka je gida da ciki tsoho ruɗu-ruɗu, inna na ganin su ta zabtara tsaki tana kau da kai. Su shahararru an iso kenan. Dariya Salma tai tana rungume inna ta ce, "Haba inna, jikokinki ai gadonki suka yi." Inna ta taɓe baki, "Ina ni, aradu kun fi ƙarfin gado na ai." Gaishe ta suka yi kafin suka shige ciki ana wasa ana dariya. Cikin nutsuwa Salma ta gaida momi da daɗi. Sun ji daɗi matuƙa ganin yadda Salma ta canza ta samu nutsuwa. A gidan ranar suka wuni da za su tafi Salma ta ce, "Hajiya inna, ba za ki zo mu je ba ne? Yanzu ne ya kamata ki zo gidan fa, tunda kin ga na kusa sauka." Inna ta wage baki tana dafe hannu a ƙirji. "Ni rufa niki saya ni. Sauran ɗan idon da nake ganin mutane ku raba ni da su. Ani da zuwa gidanku sai gani sai hange. Allah sauke ki lafiya." Dariya duka suka yi kafin suka tafi.
Bayan wata 5, Salma ta haihu, yaro har ya yi wata 3 ya girma. Ya ci sunan Muhammad Awwal, baban Salma, ana ce masa Aman. Salma ta ƙara yin kyau, ta ƙara nutsuwa, ta waye tamkar ba ita ba. Sahir na dawowa tun daga waje, ƙamshin turaren wuta ya fara dukan hancinsa. Yana buɗe ƙofa ganin ta yayi tsaye tana sakar masa murmushi. "Welcome, Daddy." Ta ƙarasa maganar tana karɓar jakar hannunsa tare da kai masa kiss. "Thank you, dear. Wannan ado haka, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Sahir ya faɗa. Salma ta ce, "Ta ba zan yi ado ba, kar a ƙwace min Habibi." Dariya ya yana, "Wa ma ya isa ya ƙwace miki Habibi? Naki ne ke kaɗai." Salma ta tsaya tana kallon shi, "To mu je mana, ko ba za a shiga ba ne yau?" Sahir ya faɗa. Salma ta ce, "Ɗauka na za ka yi." Jiya kukan Aman suka yi, Sahir ya cicciɓe ta ya ce, "Ni dai ina ga rainon yara biyu nake, da uwar da ɗan." Dariya take har ya dire ta, ya ɗauki Aman ɗin shi ma ya daina kuka ya fara dariya. To mai sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Matar Headmaster, mallakar Aisha Sani Abdullahi. Kuskuren da yake ciki Allah ka yafe mana. Ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu ta Nishaɗin Kowa domin jin mu ɗauke da wasu sababbin littattafan. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.